Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 17. Jiti ana nishi a gefenta, ga wani irin huci da yake dukan fatarta. Ta buɗe idanunta ta kalli gefenta, ta ga Kaisar a kwance. Hannunsa ɗaya yayi baƙi kiran, sai nan farfashi yake yi. Da sauri da ta nufe shi ta ce, "Me yasa ka haka?" Ya ɗauko hannunsa da yayi baƙi ya ce, "Ba a gabanki aka yi jifa da ni ba? Garin ɗauki fansar abin da aka yi miki?" Ta ɗan waro ido ta ce, "Dama akwai wanda ya fi ka ƙarfi?" Ya ja jikinsa ya tashi zaune da kyar. Sai a lokacin ta ga ya ji raunuka sosai. Duk gurin da ya ji rauni shine ya baki sosai. Ina ƙara nana ta miki halin da muka shiga. Muddin kika ci gaba da zama a gidan nan, amma bakin taurin kanki ya sanya kin naci. Wasu lokutan bana gane inda ka dosa, wasu lokutan kamar ka damu da ni. Amma cutarwar da kake min ya sanya a duniya babu wanda na tsana sama da kai. Duk ka kashe mutanen da nake ƙauna, kuma alamu sun nuna da gaskiya kuka ne kake so kai. Ya miƙe dogayen ƙafafuwansa ya ce, "Ni ban kashe kowa ba, duk wanda ya mutu lokacin sa ne yayi. Ni ban kashe kowa ba, amma muddin babanki ya aura miki wannan mutumin, dukansu zan haɗa. Jininsa ne zai zama jinin bil'adama na farko da zan sha." Baban nawa? Na ta magana cikin zare ido. Shi ɗin. Amma kuwa da. Au, kina jini ina ta bulo koko kika yi min banza ko? Nan ta ɗaga kai ta kalli baba. Gidan uban ma kika je ba ki dawo da wuri ba. Ta girgiza kai ta ce, "Babu ko ina." To daga yau kai ki sake zuwa gidan aikin. Tunda mai abu da abinsa ne ya ce ya je ya gani yana son ki. Ya ce min ya rage daga sati biyun nan. Juma'an nan ta jibi za a ɗaura muku aure, kowa ya huta. Babu, dan zatin Allah ka duba lamarin nan, wallahi ba na son mutumin nan. Ba shi da kirki, dan Allah baba ka yi min rai. Nana, duk rashin kirkinsa bai kai talauci rashin kirki ba. Idan kika ga bai auren nan ba, to sai dai idan wani mijin kika kawo. Ki ko wani kika kawo din, wallahi ga mai rufin asiri ba zan ba wani ki ba. Gara ma ki haƙuri ki tattara ko matsanki. Ya Allah, ya Allah, astaghfirullah, ta faɗa da ajijere. Mahaifinki ba zai taɓa canza hali ba. Sam ta kansa kawai yake yi. Na ta daga kai a karo na biyu da ta sake ganin ta a wurin Kaisar, ta ce, "Kuma menene kai ne Sila? Kana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya babu san rabuwa da ni ko ta halin ƙaƙa." Kaisar ya ce, "Kar ki da laifina. Tunda na baki zaɓi tuntuni, kika tsaya wahalar da kanki." Yi magana yana rubutu da hannunsa ɗaya mara ciwon. Ya ɗora da cewa, "Matar babanku ta je wurin malamin da ya zane kiran nan akan a wargaza maganar auren nan. Dama yakan yi mata aiki ire-iren waɗannan. Idan Allah ya taimake ki aikin ya ci, sai ki ga an fasa. Kalli abin da aka yi." Madubin da ya saba nuna mata ya nuna mata. An rubuta ya tsana gida biyu. An rubuta sunan Nana a jikin ɓari ɗaya, ɓari ɗaya kuma Alhaji Zailani. Ana ta wani surkulle. Ya ɗora da cewa, abin da ba sani ba su duka su ne. Shi wannan mutumin ya kai matakin ƙololuwa a ƙungiyar asiri. To wani asiri ne kuma zai kama shi? Nana cikin kuka ta ce, "Wannan malamin shi ne ya zane na ran nan." Naisir ya kwashe da dariya ya ci gaba da rubutunsa. Cikin kuka ta ce, "Kuma duk saboda kai. Allah ne gata na, kowa ni ce baya so kawai." Ta yi magana tana ƙarewa malam ɗaya ba kallo a jikin madubin. Sai kuma ta daina ganin malam ɗaya ba. Sai Jamila tare da Hajiya Sa'a da kuma maman Kairat. Da sauri ta kalli Kaisar ta ce, "Wannan matar ba ita kace min ta bayar da jinin mu suna ƙungiyar asiri ba? Amma me yasa da na tashi na manta, na ganta na kasa tunawa? Ashe kin san ainihin abin da ya faru yake cewa ni na kashe wanda kike ƙauna?" Ta yi shiru tana sata kallon sa. Shi ma wannan yaron na yanzu, idan bai yi wasa ba ana dab da shafi tarihinsa a duniya. Akwai yiwuwar 'yan ƙungiya su nemi a ba su jininsa. Cikin matsanancin tsoro na ta kalli Kaisar ta ce, "A'a, kar mu yi haka da kai Kaisar, dan Allah yaro ne fa bai san komai ba." Ya ce, "Ni babu abin da zan yi da shi. Kawai dai na gaya miki ne. Hatta ɗan da babarsa za ta haifa nan gaba kaɗan, an gama shirya yadda za a yi da shi." A rasanin da ta tashi tsaye, amma sai ta ganta a tsakar ɗakin su. Yi iya cewa ta yi ta nufo tsakar gida. Ta ga tsakar gidan baƙi ƙirin, dare ya tsala. Sai kuma ta fara ƙoƙarin tana abin da ya razana ta. Har ta fito tsakar gida amma ta kasa tuna komai. Ta koma ta zauna jikinta yana tsuma. Ta rasa ma wace addu'a za ta yi. Zuwa yanzu idan da sabo ta saba da matsanancin bugun zuciya saboda yawan razana da take yi. Ta haɗa kanta da gwiwa ta rasa ma wani tunani za ta yi. Kasancewar bacci ɓarawo ne ya sanya yi nasarar yin awon gaba da ita. Sai dai ta dinga ganin Haidar yana ta kuka. Tana ƙoƙarin rarrashin sa amma ya ƙi yin shiru. Sai tsale ihu yake yi. A wani ɓangare kuma na mafarkin, ta ga Shukura a dokar daji tana ta uban gudu da tsohon cikin nan. Jikinta babu suturar kirki. Duk jikinta raunuka, kanta babu ko ɗan kwali. Ga hannunta riƙe da Haidar sai gudu take tana kururuwa. Bayan ta wani mutum ne ya rufe fuskarsa da baƙin ƙyalle yake binta. Hannunsa riƙe da wuƙa sai digar da jini take yi.
Kukan Haidar sai amsa kowa yake yi yana kiran sunan Nana. A wannan karan ma a razana ta tashi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daidai lokacin da aka tayar da sallah asuba a masallaci. Wuri da sauri sauri ta fita ta yi alwala, ta gabatar da raka'atan da fajr, sannan ta yi sallah asuba. Ta zauna tana tasbihi. Ta dinga tunanin 'yan kwanakin nan ba ta iya karanta Alƙur'ani. Azkar ɗin ma sai ta shafe kwanaki ba ta yi ba. Ganin ko ta yi babu abin da yake canjawa, sai kuma ta tafi tunani. Wata rana Islamiyya da ta farka ta ga Malam Awal a kanta. Yana ta rera karatun Alƙur'ani. Hakan ya tabbatar mata da Kaisar ya ziyarce ta. Bayan ya sanya ta tashi, ta yi alwala ta dawo ta zauna. Ya dube ta ce, "Nana, idan kin je gida kina azkar kuwa? Kuma kina karanta Alƙur'ani?" Da girgiza masa kai alamar a'a. To me yasa? Cikin rauni da karya ta ce, "Ko na yi Allah baya kare ni. Na fi shan wahala ma idan na yi." Da sauri ta numfashin ta ce, "A'udhu billahi. Waye ya gaya miki Allah baya kare ki? Da baya kare ki da Allah kaɗai ya san abin da zai faru da ke. Addu'o'in da yake yi da larurar da yake fama da ita baya nufin karatun Alƙur'ani da azkar da yake yi ba sa yi miki amfani. Jarabawa ce daga Allah. Ke kina ganin aljini na bibiyan marasa ji? Sun fi bibiyan nutsatsu masu addini. Hakan na nufin jarabawa ce, mai imani ba a barin shi haka babu jarabawa. Kuma burin su kenan ki daina ibada su sake samu su miƙe ƙafa a jikinki, su ci gaba da azabtar da ke. Musulma ce ki, ki zama mai kyautatawa Allah zato. Ko da ta zauna a tunaninta, sai ta ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ƙarfe 9:30 na safe, baba ya fito tsakar gida yana neman Nana. Mama ta ce, "Babu ta nan." Ban gane ba ta nan ba, ina ta tafi? Ba na kafa mata dokar ta sake fita ba? Ana dab da ɗora mata aure? To ka isa da ita ne? Ai baka isa ka gaya mata ta ji ba. Ka yi kaɗan. Papa ya ce, za ta dawo ta same ni, zan ci ubanta a cikin gidan nan wallahi. Bayan ya gama bambamin sa ya fita, mama ta koma ɗakin ta ta ɗauki wayarta da kira Malam Ɗayyabu. Sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga. Malam, yaya ake ciki? An gama aikin ne? Eh, akan aikin muka kwana jiya. To shikenan, na gode sosai da sosai. Babun nan fa kai aikin a kansa? Ya ce karki damu, ba wanda ban yi ba fa. Ta ajiye wayar, tana kuma tunanin me ya kamata ta yi. Kafin azahar ɗan aikin Alhaji Zailani ya zo, ya kawo uban kayan abinci kamar za a buɗe ƙaramin shagon sayar da kayan abinci. Bakin baba ya ƙi rubuwa, sai shiga yake yana fita yana washe baki, yana kiyasta irin abin da zai yi wa Nana muddin ta bijirewa auren Alhaji Zailani. Yaron nasa ya sanar da baba cewar tafiyar gaggawa ta kama Alhaji Zailani, washe gari zai dawo. Amma ko bayanan bai dawo a goben ba, za a ɗaura auren nan ranar Juma'a. Kuma baya buƙatar taron jama'a, waliyi kawai sun isa. Baba yana tsama ya tabbatar da yaron Alhaji Zailani mai suna Sani cewa ya tabbatar da Alhaji Zailani ba za a samu wata matsala ba. Na nan kuwa gaba ɗaya ji take jikinta ya ƙara sanyi, tun da garin Allah ya waye komai baya yi mata daɗi, tamkar ta mutu ta huta. Duk mutanen gidan sun koma baccin safe, ta shirya ta fice daga gidan. A hanya gari ya ƙara wayewa Nana, ta je ta dinga bubbuga gate ɗin. Aka zare sakata aka buɗe. Sai dai maimakon ya bata hanya, sai zura mata idanunsa yana kallon ta. Hankali ƙofar ta shiga a fusace, ta tsani wannan ɗan iskan kallon da yake yi mata. Shi kuma kullum fuska a rufe, ba a ganin fuskarsa sai dai ta kallon mutane. Birki da ta tsaya tana kallon yadda ƙosassun karnukan nan suke safa da marwa a harabar gidan. Ta wayoyi ta kalle shi, ya kawar da kansa kamar bai ganta ba. Ya mayar da gate ɗin ya rufe ya saka makulli. Ya nufi ɗakinsu na masu gadi. Karnukan suka yi cirko-cirko suna kallon Nana suna haushi. Dan Allah ka raka ni bakin ƙofar shiga. Ta yi magana a maraice. Bai kula da bai ci gaba da tafiya. Dan Allah idan ba za ka raka ni ba ka buɗe min ƙofa na koma. Ganin da gaske ba zai raka ta ba, kuma ba zai buɗe mata ba. Ga karnuka suna nufo ta. Kawai ta rufa masa baya da gudu. Ya tsaya waiwaiwai kalle ta. Ta ja ta tsaya cikin tsananin tsoro. Sule ne ya fito yana miƙa da alama a lokacin ya tashi. Ya kalle su ya ce, "Nana, lafiya na ganki da sassafen nan? Kuma yana gan ku a tsaye haka lafiya dai?" Tsoro nake ji, na ce ya raka ni yaƙi, kuma ya kulle ƙofa ya ƙi buɗe min na koma gida, kuma so suke su biyo ni su cije ni. Ta yi magana idanunta na cika da hawaye saboda tsoro. Sule ya dariya ya ce, "Yi haƙuri. Ni ban san dalilin da ya sanya kuke yawan samun saɓani da Buzu ba. Jira nan ɗaure karnukan sai ki wuce." Ta goge hawayenta ta ce, "To na gode sosai." Shi kuma tuni ya shige ɗakinsu ya bar ta da Sule. Ko da ta shiga cikin gidan, ɗakin Haidar ta nufa kai tsaye, yana kwance yana ta baccinsa. A jiya zuciya ta dinga saukewa, ta durƙusa a gabansa ta dafa kansa. Tana karanto masa addu'o'in da suka sauka a bakinta tana ɗan tofa masa. Wata irin razana ya yi a baccin, har da ɗan ihunsa. Na ta rungume shi, ya kankame ta ta ci gaba da yi masa addu'a.
Yau Shukura tana gida sun yi hutun makaranta, har mamaki take yi yadda Nana ba ta gajiya da abin da Haidar yake yi mata na hayyata irin tasu ta yara. Duk motsin da ya ta san me yake nufi. Zuwan Nana gidan ya yi ƙiba ya zama ƙato saboda yadda yake cin abinci, ba kuma karatu da take koya masa hadda addu'o'i. Nana ta ce, "Shukura," karan farko da ta taɓa kiran sunanta. Shukura ta kalli Nana da mamakin saurin irin da kai. Na san ba zan dawo ina kula da Haidar ba, amma dan Allah ina son koyaya ki ajiye yaƙi da boko, ki dinga jinsa a jiki, kuma ki tsaya wa askar ɗinsa da kula da yi masa addu'a. Ki kanki ki ƙara ƙaimin addu'a sosai da sosai. Kana da ido ne kawai amma ba na ganin gari ba. Abin da Allah ya so kawai shi muke gani. To na ci miki bana addu'a ne? Da zaki buɗe ƙazamin bakin kina kiran suna na haka kai tsaye ni sa ake ce? Na ta kalli Shukura ido cikin ido ta ce, "Ni yake ce mai ƙazamin baki?" To karki abin da na ce, idan kin ƙi ai ba za ki iya gani ba. Babban abin da ya ba Shukura mamaki bai wuce inda ta ji tamkar an saka makulli a rufe mata baki ba, bayan sun haɗa ido da Nana ba. Ta yi gum ta kasa cewa komai. Gaba ɗaya Nana ta manta da wani sharaɗi da baba ya kafa mata. Hatta batun auren Alhaji Zailani ma sai ta daina jin ya dame ta. Mummunan mafarkin da ta yi da su Shukura ne kawai yake damunta. Sai kuma wata irin fargaba da ta rasa ko ta mece ce. Domin rage wa kanta damuwa, tare suka yi girkin tare da Jummai. Hajiya Amina ce ta ce, "Nana, ki zo ki tafi, na ga alamun hadiri a garin nan. Kuma tunda ba abin da yake yi." A akar ki tafi, Haidar ya magana yana riƙe rigar Nana. Nana ta kalle shi da murmushi a fuskarta ta ce, "Idan na zauna za a goya ni?" "Eh, zan goya ki ki bacci." Yi magana cike da shiriri ta su ta yara. Da kira aka yi masa wayo, Hajiya Amina ta ɗauke shi. Nana har za ta fita, Jummai ta biyo ta da kulan abinci ta ce, "Dan Allah na nake ajiye masu gadi, na san yanzu suna can waje shan wannan shayin nasu na ibada, ba za su dawo ba sai cikin dare. Ki ɗan tura ɗakin su ki ajiye musu, idan ba samu an ajiye ba karnuka ne suke zuban musu. Jiya da na ajiye musu a waje ba su sani ba suka kwance karnuka. Ai kuwa suna sako su suka je inda aka ajiye abincin suka kifar, suka hauce." Nana ta ɗan yi jum sannan ta karɓa ta fita. Kamar yadda Jummai ta faɗa kuwa, Nana tun kafin ta ƙarasa bakin gate ɗin take juya ne buzayen a ƙofar gida. Alamun duk suna waje a ƙarƙashin bishiyar da suke zama da yamma su sha shayi su yi wasan takubbuna. Amma duk da haka sai ta tsaya a ƙofar ɗakin nasu tana sallama ko za ta ji an amsa, amma ta ji shiru. Sai ta ɗan tura ƙofar ɗakin, wani irin ƙamshin turare ya kawo hancin ta ziyara. Ta zura filas ɗin abincin, ta yunƙura za ta tashi kawai ta ji kukan Haidar a cikin ɗakin yana kiran sunanta. "Anti Nana, ki zo!" Ba ta yi nazarin komai balle tunanin ta baro Haidar ɗin a cikin gida. Kawai sai ta ɗimauce ta hankali ƙofar ɗakin ta shiga. Cikin tsaye waiwai kalli inda take tsaye. Daga shi sai dogon wando, hannunsa riƙe da mataji yana taji dogon gashinsa da ya kwanta a kafaɗarsa zuwa dokin wuyansa. Gefensa buta shayi ce take ta dahuwa akan wuta, kuma da alama a cikin wuta aka zuba turaren wutar da yake tashi. Cikin matsanancin tashin hankali da tsoro da razani, ta yi yunƙurin juyawa ta fita, amma ƙofar ɗakin da tagogi suka kulle, sautin wata irin guguwa ya karaɗe ɗakin. A take ya rikiɗe daga kamanninsa zuwa wannan tsohon mai kama da Kaisar. Ya bayyana cikin siffa mai matuƙar ban tsoro. Ya buɗe ƙaton bakinsa mai kama da bakin tsohuwar rijiya. Ya fara fito da wata irin wuta jawura tana wani irin hayaƙi, kamar gobarar tankan mai. Iya ƙarfin ta haɗe kanta ta ƙwala ihu ta faɗi a gurin sumammiya. Jin ihun da ya sanya ya sake waiwayawa ya kalle ta. Ya ganta a ƙasa ba ta ko motsi. Ya ƙare wa ɗakin kallo domin ya ga abin da ya razana ta amma bai gani ba. Ya mai da hankali ya ƙarasa taje gashinsa. Ya tuke gashinsa ya zura rigarsa. Ya shafa turare sannan ya kawo rawaninsa ya naɗa. Ya zauna a gaban shayinsa ya fara tsiyayewa yana kurɓa a hankali, tamkar shi kaɗai ne a cikin ɗakin babu wata halitta kuma. Gidan suna da tun da aka yi sallar magariba, Nasiru ya shigo gida yake tambaya ko Nana ta dawo. Suwaiba ta ce, "Wai kai Nasiru, Nana nan uwarka ce ne?" "Ban sani ba, idan ba uwata bace ina ruwanki?" Cikin kasala ta ce, "Idan na kama ka wallahi sai na gwara kanka. Ba ki da wannan ƙarfin wallahi." Yi magana yana fita. Ya zo na ƙofa gida yana kallon hanya, amma babu Nana babu alamarta. Tsoro ne ya fara kama shi, kai ya ji ko ta sake bata. Aljanun nata sun kai ta wani gurin. Yana zaune ya hango baba ya nufo gidan, hannunsa riƙe da manyan ledoji. Nasiru ya tashi ya karɓo masa kayan suka shiga gida. Suna shiga, Nana ya fara tambayar mama. Mama ta ce bata dawo ba. A take hankalin baba ya tashi, ya fara tunanin ko dai ta gudun ne. Sai a lokacin ya fara binciken ina ne gidan da Nanan take aiki. Tunda take zuwa bai taɓa bibiyar ina take zuwa aikin ba. Gaddafi baya nan, da haka ya ɗauki Nasiru suka fita neman Nana. Wurin ƙarfe 9 na dare, Gaddafi ya dawo gida. Ya shigo cikin gida zai wanke kayansa, yana neman Nasiru zai aike shi.
Suwaiba ta gaya musu halin da ake ciki. Yayi sororo ya ce, "Yanzu har ƙarfe 9 ba a san inda take ba, kuma babu wanda ya san gidan aikin nata?" Jamila ta ce, "Ni dai ta taɓa kwatanta min can wajen kwatas ɗin Markas ne, wai gidan Alhaji Zailani." Sako hijabin ki mu je mu duba. Mama ta ce, "Ku je ina, babu inda za ta je." Ya haɗe ya kalli Jamila ya ce, "Ba magana nake yi miki ba, sai na taka wuyanki tukunna." Ba Jamila ba, ita kanta mama sai tsuke bakinta ta yi. Dan iya shari'a Gaddafi ta ishe su. San ba su sha wahalar gano gidan ba, kasancewa Alhaji Zailani sanannen mutum ne, saboda yawan kyautar da yake yi da taimakon al'umma. A tsaitsaye suka tarar da mutane a ƙofar gidan, buzaye sai magana suke yi da yaransu. Kai tsaye Gaddafi ya kutsa suka shiga cikin gidan. Mutane ne a tsaye a ƙofar ɗakin masu gadi, ga mata gidan a tsaye fuskar ɗauke da damuwa. Gaddafi ne ta saka gaisa ya ce, "Dan Allah ni yayin yarinyar da take muku aiki ne, Nana. Tunda ta fita da safe ba mu ganta ba, shine muka zo nan ko ta zo." Hajiya Amina ta ce, "Alhamdulillah, muna ta tunanin yadda za a yi. Tun bayan lasar muka yi sallama ta tafi gida, yanzu nan yaro na ya shigo yana gaya min wai masu gadi sun ganta a ɗakinsa a sumi. Su suna waje. Mutum ɗaya suka bari a ɗakin, shi kuma ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ya ƙi magana, an rasa wanda zai taɓa ta ma. Yanzu nake tunanin ya za a yi a samu wani daga gidansu, don ni ban san gidansa ba." Gaddafi ya ce, "Ɗakin masu gadi kuma?" Ya juya ya nufi ɗakin. Na su ma tsakar ɗakin, gefe guda shi kuma yana zaune yana kaɗa ƙafafuwansa, tamkar baya jin hayaniyar da ake yi. Gaddafi ya nufi Nana da sauri ya ɗago ta. Yatsun hannunta da ƙafarta duk sun ƙanƙandare, kamar wanda ta daɗe da mutuwa, ga jikinta sanyi ƙalau. Ya daga kai ya kalli buzun nan da duk abin da ake yi sauka gabansa kawai yake yi, ya kalli Nana. Duk da ba shiri suke da ita ba, amma ya san Nana ba ta cikin jerin yara marasa ji. Amma me ya kawo ta ɗakin masu gadi? Hajiya Amina ce ta saka Yusuf ya ɗauki su Gaddafi ya tafi kai su gida. Cikin damuwa Habu yake duban sa ya ce, "Buzu, ya kai yarinyar nan ta shigo ɗakin mu? Me ya same ta? Me yasa kuma baka kira wani daga cikin mu ba?" Daga idanunsa ya kalli Habu. A dole Habu ya ja bakin sa ya tsuke, duk da tarin tambayoyin da suke bakin sa. Cike da takaici da matsananciyar tsana da damuwa, Baba yake kallon Nana yake mimita. "A ɗakin masu gadi ka gano Nana? Idan an yi magana a ce aljanu ne suka hana ta aure, ga hakikanin abin da ya hana ta aure na mai." Mama ta dinga faɗan maganganu. Jamila ta ce, "Mama, ba lallai abin da yake tunani ba ne ba. Kin san ba ta da cikakkiyar lafiya." "Eh, ban sani ba sai yanzu da kike gaya min. Rashin lafiya ne za a ganta a ɗakin masu gadi da wani? To ai an ce mahaukaci ne. Hafa muka taho yana kallon dandazon mutane bai yi magana ba, kuma bai fito ba," cewar Jamila. Dan ta ƙi yadda zuciyarta ta bata wani mugun abin da take aikatawa. Kawai baba ya tafi ɗaki, mama ta bi shi tana faɗin, "Yanzu baban Jamila baka gurin a zo a ji kunya? Wallahi tunda ta fara ko an yi auren nan ba za ta zauna ba. Kunya ta ka za ta yi. Tunda ta furta maka ba ta son auren nan take ta wannan iskancin. Maza nawa ta ce ba ta so. Ko dai ka san abin yi ko kuma abin da za ta yi a gaba sai ya fi na yanzu muni." Wata irin tafasa zuciyar baba ta dinga yi. Tafasar da tunda yake bai taɓa jin zuciyarsa na yi ba. Wata irin matsananciyar tsanan na ta mamaye zuciyarsa. Kamar mahaukaci haka ya fito fu yayi waje. Ko da baba ya fita, Gaddafi nemo a gurin masu shayi. Gaddafi ya ce, "Lafiya kuwa? Ofishin 'yan bijilanti za ka raka ni. Amma a daren nan me ya faru? Mu je za ka gani." Gaddafi ya baba zuwa wurin 'yan bijilanti. Baba ya shigar da korafi akan zargin yin lalata da yarinyarsa. Gaddafi ya ce, "Baba, babu tabbacin abin da kake faɗa fa." "Babu tabbaci? Babu tabbaci aka sami ta ɗaki tare da shi sama da awanni?" Gaddafi ya ce, "Amma ai ka san ba cikakken lafiya ce da ita ba." "Karfe mun baki, Gaddafi." Gaddafi ya shiru. 'Yan bijilanci suka bayar da mutum biyu tare da Gaddafi. Aka tafi taho da buzu. Hankalin Abu ya yi mummunan tashi, ganin wai an zuwa tafi da ɗan uwansa wurin hukuma. Cikin damuwa ya ce, "Wallahi ina da tabbacin babu abin da ya yi mata. Ba shi da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa ne, amma ba wani abin da ya yi mata. Ai mutane sun ga ayin da muka tarar da su." Jami'in bijilanci ya ce, "Ka ɗauko takardar shaidar ba shi da hankalin, ka haɗu da ita mu tafi. Ko ce maka aka yi mahaukaci ba zai iya wani abun ba." Sauran buzayen ma da hankalinsa a tashe. Haka aka tasa buzu da Habu da wasu daga cikin buzayen suka tafi ofishin 'yan bijilanti. Shugaban gurin ya ce, "Waye daga cikinsu aka tarar da su a ɗakin? Ina kuma ita yarinyar?" Babu ya ce, "Tana gida a Suma." "A Suma kuma? Shekarar ta nawa?" "Shekarar 21." "Ikon Allah, to waye a cikinsu?" Gaddafi ya nuna buzu. "Kai malam, ya kai aka tarar da kai daga kai sai ita a ɗaki tsawon awanni? Sauke rawanin nan na fuskarka, ina magana kana kallo na." Habu ya ce, "Yallaɓai, ba shi da cikakkiyar lafiya fa. Wallahi taɓin hankali ne da shi. Ina da tabbacin babu abin da ya haɗa shi da yarinyar nan." Sule ya ce, "Ba masa shirya ita wallahi, rashin fahimta aka samu. Na kwanan abinci a ɗakin, ina kyauta da tamma abincin ta kai mana. Akwai dai abin da ya faru tabbas. Ba da ku nake magana ba.
Ka buɗe baki kai mana bayani ko kurma ne? Shugaban bijilanci ya yi magana yana kallon Buzu. Amma bai ko motsa ba balle ya yi magana. Ya sake tsuke fuska ya ce, "Sauke rawanin nan kafin na saka a sauke maka shi yanzu nan. Ka kunshe fuska kamar ɗan Taliban." Ƙura masa ido bai yi magana ba. Habu ya ce, "Ka cire rawanin dan Allah, ka yi magana abin da ya faru." Sule ne ya kai hannu zai sauke masa rawanin, amma ya riƙe masa hannu. Dattijo, alamu sun nuna fa mutumin nan da gaske mahaukaci ne. Baba ya ce, "Wallahi ko da wani wuce a kansa sai an bi min haƙƙina. Dama in kwanakin nan shine ke hure mata kunne sai ta kai bayan magariba a waje bata dawo ba. Ta ki aure fafur, kowa ya zo ba ta so." To kai baba ya kake so ai? Kana gani ya ki magana. Ita yarinya ba ku zo da ita ba. Ai wannan kes a bari gobe in Allah ya kai mu. Ku tafi gurin 'yan sanda. Baba ya ce, "Duk wata shaida da ake nema ta tabbata tunda abin da suke yi kenan. Sai ya aure ta su je su karata." Gaba ɗaya suka kalli baba. Cikin tashin hankali Habu ya ce, "Dan Allah dattijo kai haƙuri. Wallahi ba saba yin komai ba. Wannan karan ma rashin fahimta ne. Nana mutuniyar kirki ce, shi kuma ba shi da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa. Dan Allah kai haƙuri." Wallahi ba zan haƙura ba, daga nan har kotun ƙoli mu je. A karɓa min haƙƙina na ci min mutunci ta hanyar yin lalata da 'yata. Ana dab da ɗaura mata aure. Gaddafi da ya shiru yana kallon ikon Allah, bai taɓa tunanin babu zai ɗauki irin wannan matakin ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Haka nan ba ƙasar mu bace. Idan aka kai mu gaban shari'a wahalar da mu za a yi. Dan Allah ka yi haƙuri. Sule yi magana cikin magiya. Baba ya fitar da ke dinga bala'i, buzayen nan suna ba shi haƙuri. Pierre Ladot ya furta cikin harshen Faransanci yana kallon Habu. Habu ya waro ido, shi ma ya juye harshe, suka koma magana da Faransanci. Jiki ya sanya Habu ya kalli Baba ya ce, "Nawa ne sadakin?" Gaddafi ya ce, "Baba wai da gaske aura masa itan za ka yi?" "Eh mana, tunda haka ta zaɓa, ai wallahi ba za ta zuba min da mutunci a idan duniya ba. Dan na san tunda Rabi ta san maganan nan, babu wanda ba zai je a ciki da wajen unguwan nan ba. Har a dangi sai ta yi ta yama didi, tunda haka ta zaɓa ta samu." Baba ya mai da idansa akan Habu ya ce, "Kuma nawa ne ku bayar da sadaki da safa zuwa ɗauke ta?" Habu ya sake kallon Buzu cike da damuwa ko zai yi magana, amma ya ga babu alama haka. Hatta in bajalancin sai da suka bashi haƙuri da rarrashi, amma fafar baba ya ƙi yadda. Kamar wanda ake ƙara zugawa. Habu ya ce, "Kuɗin hannunsa ba su da yawa, bari ya kira waya a kawo kuɗi." Shugaban bijilanti ya ce ba za a ɗaura aure a ofishin bijilanti ba, sai dai a tafi gidan mai unguwa, a yi a gaban jagororin unguwa. Haka kuwa aka yi, abinda baba bai sani ba da kansa ya ƙara ta gayyana nan da yaya ta maganar. ₦200,000 Habu ya bayar a matsayin sadakin auren Nana Asma'u ƙarfe 12 saura na dare. Gaddafi dai baba ya ƙure masa mamaki duk da ya san hadda zuga a cikin lamarin na baba. Sai dai kuma Gaddafi ya yi mamakin yadda buzaye masu gadi suka iya biyan har ₦200,000 a take a matsayin sadaki. Nawa ake ba su kuɗin gadin da suka ci suka tayar da kan biyan wannan kuɗin haka? Can gida kuwa Nasiru ne yake ta tattaɓa Nana cikin tsoro saboda sanyin da jikinta ya yi kamar gawa. Sai can wajen ƙarfe 10 na dare ta farka. Ta saka Nasiru ya kawo mata ruwa ƙofar ɗaki. Da rarrafe ta fito bakin ƙofar ta yi alwala. Ko yunƙura ba ta iya yi balle ta tashi saboda wani irin jiri da take yi. Da jikin kaya ta jingina daga zaune ta yi sallah, ta idan ta sake kwanciya. Nasiru ya ce, "Nana, ba za ki ci abinci ba? Ga awara na siyo miki mai zafi." Amma ya ji shiru. Ya duba sai ya ga ta koma yadda take da farko. Hannunta zuwa kafafunta duk sun kandare sun lankwashe. 12:30 baba suka nufo gida, Gaddafi ya ce, "Amma baba ba a yi ganganci ba kuwa? Kai ka aura mata mutumin da baka san ma wani iri ba ne ba? 200,000 fa suka bayar na sadaki. Ba ka tunanin ma ko wasu marasa gaskiyan ne?" Gaddafi, wannan abin da ne shine kawai maganin abin da yarinyar nan take aikatawa. So nawa nan yunkurin aurenta tana ki. Mutumin nan da ya fito ba cewa ta za ta gudu ko kuma ta kashe kanta akan auren. Amma ta san ta je ɗaki gurin namiji. Wanda ne kawai hanyar da zan bi na auren da ita. Muddin za a dinga saka lokaci ba za ta taɓa bari a yi ba. Gaddafi numfasa ya ce haka ne. Amma bana tunanin za ta bi maza ko makamancin haka. Ba a shaida ɗanyo Gaddafi. Allah ya zaunar da ita lafiya. Gaddafi da son sake yin magana amma ya fasa, ya yi shiru. Mama tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha, haka ta ji, bayan da babu yi mata bayanin abin da ya faru. Wallahi kai dabara baban Jamila. Wallahi da haka za ta ci gaba da zuba mana da mutunci a idan duniya. Kuma auren ba za ta yi shi ba, duk wanda ya zo haka za ta ci gaba da korarsa. Kuma shi kansa alhajin idan ya ji abin da ya faru ba zai yarda ya aure ta ba. Ba ma ita kaɗai ba, duk wanda ya ji maganar nan ba zai yarda ya aure ta ba. Amma tunda aka yi haka kaga an yi maganin kowa ma, kuma asiri ya rufu. Tunda ta yi ikirarin kashe kanta ko guduwa muddin aka yi mata wannan auren. Ai yanzu sai ta duk abin da ta ga dama, na yi wa tufka hanci. Haka Gaddafi na wani cewa ba za ta aikata ba, ba za ta aikata ba. Uban me kai ta ɗakin masu gadi? Ila ma Allah ne ya tashi tona mata asiri hakan ta faru. Mama ta ce, "To Allah dai ya kyauta." Jamila ko jikinta yayi sanyi sosai, sun ba ta taɓa tunanin baba zai ɗauki wannan matakin ba.
A yanayin yadda suka tarar da Nana bai kama da wadda ta aikata wani abin rashin gaskiya ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da laki a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.